Alkhairi ke muku barka da zuwa. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryen mu a kan lokaci da mun ɗaura.
Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Idan ba ku manta ba, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naila 'Yar Baiwa, mallakar Hafsat Muhammad Arabi, wato Mims Queen. Idan ba ku manta ba, a babinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Munif ke sauraron mahaifinsa da ke yin waya. Yanzu shirin namu zai ɗaura. Washe gari da safe, yau akwai school, amma sam haka kawai na ji ban sha'awar zuwa sam. Naila, don't tell me yau ba za ki je school ba, ina so yau zan koma aiki. Na raina rainai da idanuna ina kallanta kamar wata mara lafiya. Subhanallahi, autana, baki jin daɗi ne? Ɗaga mata kai na yi alamun A. I think mu je hospital na miki test, you need general check-up, Naila. Ta faɗa cike da damuwa. Kai mommy, wallahi zuwa school ne san ba ta son yi. Shh. Kulnafi, wa yake ƙaryar ciwo? Not my auta. Today she will go with me. Ta faɗa tana murmushi. No, she should stay back at home. Munif ya faɗa ba tare da mun san lokacin da ya shigo ba. Kallonsa duka muka yi muna son jin ƙarin bayani a gunsa. Yau black spring solid jacket ne jikinsa da 'yar cikinsa white shirt, blue jeans ɗin shi mai kyau da sneakers ɗinsa white and black. Abunka da farin mutum ya bala'in haɗuwa sosai. Ban san me yake cewa ba, daga shi har momi kallonsa kawai nake. Kenan kallo na yayi tare da wani irin murmushi wanda ya tsaya iya kyawawan lips ɗin shi masu kyau ko auta. Dan tsorace na farfado ina kallonta tana murmushi. Just go, karki latti, I will bring her. Murmushi ta yi ta ɗau handbag ɗinta. Alright my baby, sai kun zo, ki breakfast a tsanake, kin ji? Hon ɗin da daddy ke mata yasa ta fice da sauri dan motar ta ta lalace. Waigowaye muka haɗa ido inda momi ta bar mu tsaye. Murmushi ya min. What are you looking at da momi ke tsaye? Kunya ce ta kama ni, na juya da sauri zan bar gun. Jin hannuna na yi kawai a ni idanunmu ne ya sarke cikin na juna. Mun jima a haka bai sake ni ba. Wani irin bakon al'amari ne ya bakunce ni wannan lokacin dan idona na hango lips ɗin shi. Da na tuna abin da ya taba min, na ji heart ɗina ya fara racing. Da sauri na sauke ido na ƙasa. Lalle ma Allah ya sawaƙe, Fadi ta faɗa wacce ban fitowar ta ba sam. Tuni ya nafi ta wuce school abinta tunda ba za ni ba. Fusgewa ne da sauri na shige ɗakinmu, ina jin tana cewa, Nip, wallahi ka ji kunya, yanzu wannan yar yarinyar, what did she know about love? Na jima da fahimtar kana son Naila, but let me tell you, this is a bad choice. She is too young and she is with Rashin abin da ta faɗa ba sai jin saukan marin da ya sauke a kan fuskarta. Don't you ever try ki kira Naila da haka, she is my sister, wannan kaɗai na sani. If you dare try anything, Firdausi, zaki san waye Munif. This is my promise to you. Ina ji tana ɗaga murya tana maida mai martani, amma hakan san bai sa ya waigo ba. Breakfast na fara yi kafin na taking bath ɗina. Light makeup na yi, na ɗau riga da skirt red da black a jiki, na yi kyau sosai, ga pink lipstick da na ɗauka. Ni kaina na san na yi kyau sosai. Naila, Naila, ki fito mu je, momi ta kira already. Mamakinsa nake sosai. Ɗauko na mayafi na nai na fito, ban same shi a falo ba don tuni ya juya zuwa mota. A gaishe su. Ban ko kalla inda take ba, na yi gaba a gona. Bai hango fitowa ta ba saboda danna waya har na ƙarasa na buɗe motar na shiga kafin ya ɗago da sauri na ɗauke kaina daga duban shi. Ban san me yasa yanzu wasu abubuwan ke damuna kan shi ba. Motar yayi, mun ɗan yi nisa sosai na ɗan saci kallonsa. Cikin ikon Allah muka haɗa ido, da sauri na ɗauke idanuna daga nasa. Murmushi yayi tare da ciza 'yan lips ɗin shi wanda na ji hucin. Haka kawai na tsinci kaina cikin nishaɗi da jin daɗi, musamman ƙamshinsa mai daɗi wanda ya gama mamaye motar. Naila, gabana ne na ji ya faɗi. Please ki daina tsoro na. I know I hurt you a lot in the past, but now I want to be with you kamar friend, kamar kuma brother. So you can talk to me, tell me anything da kike so, don't be afraid. Maganar tasa sosai ta zo min a bazata, dan bana expecting haka sama a gunsa. Ban iya ce mai komai ba har muka ƙarasa hospital ɗin. Shiga ciki yayi parking. Jira na fara ƙoƙarin buɗe ƙofar na ji ta a datse. Na miki magana, you didn't answer me. Why, Naila? In dai kina son fita, you have to say something like I accept or something like that.
Shiru na yi, na kasa ce mai komai saboda yadda maganar nasa ke fitowa tana ratsa ni sosai. Na kasa magana ya sa ya buɗe ƙofar, aiko ina fita wata mota ta shigo harabar hospital ɗin da gudu direct, kafin ya Munif ya ce mi sun janye ni tare da rufe min fuska da black mask. Ya Munif nake ji yana shouting sunana, amma ina, tuni suka yi gaba da ni. A zuciyar ya Nif ya koma mota. Mutane na ihu ya ja mota ya bi mu, amma ina, sam bai ci mana ba. A hospital tuni momi ta ji hankalinta in yayi dubu ya tashi. Ko da ya nufi ya bi bai cin mana ba, sai ya dawo hospital saboda momi ya tabbatar ta ji labari, hankalinta tashi yake a wannan lokacin. Duk yadda aka so a kwantar mata da hankali, amma sam abin ya ci tura, don iya tashin hankali kam a yanzu tana ciki. Ganin haka ya sa ya Munif ya maida ta gida ba tare da ya ce ma kowa komai ba, ya fice, don tabbas yana da tabbacin akwai hannun Daddy a cikin ɗauke Naila da aka yi a yanzu, and he will never let anything happens to her. No matter what, I can't live without her, ya faɗa cikin voice ɗin shi da take rawa kamar zai yi kuka. Yake tuƙi, sam hankalinsa a tashe yake. Ɗakin ya yi shiru, ba abin da kake ji sai sambatun muryoyinsu wanda ba abin da suke aikatawa sai aika-aikansu. Sun jima a hakan suna sauya yanayin kwanciyar tasu. A hankali ya ɗaga ta bayan ya release ya ɗan huta a jikinta, ya sauka ya shige toilet yayin da ta ƙara gyara kwanciyarta tare da jan blanket ɗinta. Oh my God, ke na lura san baki girma ba. Dear, sai kullum kamar ƙara dawowa yarinya kike. Ta ya zan yarda wani ya dinga taɓa min ke ina raye? I can't. Murmushi ta yi tare da lumshe idanunta kamar wacce take jin kunyarsa. No, kar ki ce mun har yau kina jin kunyata, na sani sarai ba kya ji dear. Ya faɗa lokacin da ya zauna daga shi sai towel a gefenta ya shafo face ɗinta. Ringing ɗin wayar shi ne ta shiga yi. Ganin mai kiran ya sa ya kai hannu ya ɗauka. "Alright, no problem, ku tabbatar duk abin da ya kamata ana mata. Ban so ta yi ko da ciwon kai, she is our princess, okay? No harm must come to her. A yi feeding ɗinta yadda ya kamata." Yana kaiwa nan ya kashe, ya mai da kallonsa ya yi kanta, wacce tuni annurin fuskar ta sauya lokaci guda zuwa damuwa. My dear, please, na ce miki kar ki damu, ba abin da zai samu Naila. Don't forget she is our daughter, ta ya zan cutar da diyata? Kallonsa ta yi da sad face ɗinta tare da cire hannunsa. Oh please, I know you can do it. Kar ka manta, Naila is not your daughter but your daughter's, and you will kill him. Why spare? Shh, ban son sake jin wannan kalaman daga bakin ki dear, kin fi kowa sanin why he has to die. Ba zan iya tolerating kina kwana da brother ɗina ba, and I promise you time to reveal you will soon come and I will deal with that witch. No, ta faɗa da ɗan ƙarfi lokacin da ta cire hannunsa daga jikinta ta naɗa bargon ta tashi. Ba zan taɓa yarda da ka yi harming Karima ba, banda masoyiya irinta a faɗin duniyar nan wacce ta rungumi jini na fiye da nata. Ni ce wacce ya kamata komai ya sama, don sakayyar da na mata ya fi komai muni. I'm sleeping with her darling husband. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Zai yi maganar ta dakatar da shi ta wuce toilet abinta. Ba zan bari ki bata min abin da na jima ina shiryawa ba. You are very soft and emotional. Zan iya taɓa kowa but not you, dearie. Ya faɗa tare da girgiza kai. Ganin call ɗin Nif ya sa ya ji gabansa ya faɗi ba tare da sanin dalilin hakan ba sam. Waye ya kwanta abinsa, ya jima a hakan yana jin vibration ɗin wayarsa amma bai da niyyar ɗauka. Fitowa ta yi ta tsaya bakin ƙofa tana kallon shi. Please, time ka bar ni na je na ganta. Tashi ya yi ya nufe ta da sauri tare da rungumo ta gaba ɗaya. Karki damu, I will do anything to make you happy. Zaki ganta, amma sai na ga kin cire damuwa a ranki kin dawo my one and only diary tukunna. Ya ƙara shi magana tare da tickling ɗinta. Murmushi da dariya ta soma yi tare da wasanni da yake mata. Ƙarshe suka koma suka ƙara faɗawa cikin abin da suka saba aikatawa. So masu saurare, a nan kawo ƙarshen wannan shiri, sai ku tare ma shiri na gaba don jin yadda wannan labari zai kasance. Ga dai Munif ya fara gano fuskokin mahaifinsa, ga kuma mahaifinsa tare da wata kowace tara a shiri na gaba. Mun gode.